To jama'a, alhamdulillah, duk mai tunanin cewa gobarar ƙasar American za ta ƙare a cikin 'yan kwanakin nan, wallahi ba lokaci. Ba lokacin da za a ga ƙarshen gobarar nan. Babu lokaci jama'a, ba a ɗauko hanya ba. Masifu ne na yau daban, na gobe daban. Idan suna tunanin ta nan gobarar take fita, kawai sai a ganta a wannan garin. Ba fa yanzu wai ba wai maganar wai gobarar wai da ta taso wai tabi wannan makotan, tabi wannan makotan, tabi wannan makotan ba, in ta ɗauko hanya ba haka bane ba. Jama'a, wallahi sai abin da ya ci gaba. Yau muna kwana na shida ko na bakwai. Wallahi sai abin da ya ci gaba a yanzu. Jama'a, kun san meye matsalar? Ashe Allah ne ya turo wasu garkuna, wasu garke-garke na shahu da na mikiya, ba su da aiki, kawai sai dai su je jeji su ɗauko icen da ya fara ci da wuta. Kawai idan suka ɗauka sai su yi tafiya, sai su ɗauka su yi tafiya mai bala'in nisa. Duk wanda ya san shaho ya san yana da bala'in tafiya. Duk wanda ya san mikiya ya san tana da bala'in tafiya. Sai ta yi tafiya ta bar inda gobarar take ma, ta kai misalin kamar nan da ina zan gaya muku a Najeriya, kamar Kano daga Maiduguri, kamar Kano da Maiduguri, kawai sai ta zo ta jefar wannan garwashin. Tana jefar da wannan garwashin a daidai inda wuta take fara ci, kawai nan ma sai a ga wata sabuwar gobara ta kawo. Yanzu ba wai abin ta ɗauki layi bane ta faro daga nan za ta zo na, a'a, yanzu ana cikin ganin ta anan sai a ganta a wancan garin, sai a ƙara hango ta a wancan garin. Wallahi dai yanzu wannan kumandodin mala'ikun da wannan bataliyoyin mala'ikun da Allah ya turo su da siffar shaho da siffar mikiya suna nan sun ɗau alƙawari sai sun ga bayan America. Sun ɗau alƙawari sai sun ga bayan American ta ko ta ina. Ana tunanin cewa wutar daji daga wannan ta fito, daga nan ta fito, sun tara duk abin da za su tara, sun kasa kashe ta, yanzu sun zuba sarautar Allah ido. Kuma wa'annan garkunan, wannan mala'ikun da Allah ya turo su da siffar shaho da siffar mikiya suna nan kawai sai dai su dinga ɗaukan, ba fa ɗaya ba biyu fa. Ba zan sa muku bidiyon ba anan, za su sauke min, amma ga hoton na ajiye muku. Kawai sai ita ya fara ci su ɗauka su yi tafiya mai nisa su je su sa a tsakiyar gari ko kuma a bayan gari ko kuma a inda ake tonon mai ko kuma a inda wani kamfanin yake, sai sun daidaitu gurin kawai sai dai su sake. Wallahi yanzu abin sun ma rasa yadda za su yi, sun gane Isa ba dan Allah bane. Wallahi suna nan sun rasa yadda za su yi. Kamar yadda Allah ya turo zuma a cikin Gaza ta dinga da gargazar sojojin Yahudu, to wannan karan ita kuma American mikiya da shaho ne Allah ya turo musu, suna nan yanzu kawai ta ko ta ina, daga gabar sai yamma sai kudu sai arewa sai ina, suna nan sun rasa yadda za su yi su shawo kan gobara. Kuma ba ma gobarar ce abin tashin hankalinsu ba, wannan guguwar da suka je suka hango ta mai bala'in gudu, wanda ana nan ana tunanin cewa nan da kwana 4 ita ma za ta biyo baya. To idan wannan guguwar fa ta zo ta haɗu da wannan gobarar, na rantse da girman Allah sai dai abin da Allah ya yi. Sai dai mu mu ta addu'a Ubangiji Allah tsayar musu a can, kare tun karo mana, dan abin tun ana ganin shi American zai iya safan ko ina da ko ina. Amma mun tabbatar da cewa addu'o'in mu ne, kuma Allah ba azzalumin bawansa bane. Idan Allah kai inda za ta tsaya din, to za ta tsaya. Amma dai wannan karan ƙasar American dai ta rasa yadda za ta yi, ta fitar da kimanin ƙasashen sun kawo mata taimakon jirage na kashe wuta, sun yi waye, sun yi waye. Ashe abin ba wai wutar ce daki daki ba. Wa'annan shahon yanzu, bataliyoyin shahon, wa'annan mala'ikun da Allah ya turo da siffar shaho da siffar mikiya, su ne Allah yake sa su ɗauki wuta su yi tafiya mai nisa kamar Kano da Wudil ko Kano da Maiduguri ko da Kaduna, tsakiya inda tsakiyan gari, kawai su je su jefar da wannan wutar. Kuma cikin ikon Allah suna jefar da garwashin nan, kawai garwashin nan zai kama koda akan kwalta ne kuwa, kawai dai wuta ta tashi a wannan gun. Wallahi Allah ne yake yakin sa. Saboda haka malamai da masu fitowa kuna cewa mu daina magana, mu daina murna, ai wannan addu'o'in mu ne, ai addu'ar al'ummar musulmi da musulmi da wanda ba musulmi ba, kowa yana kuka, a tsaya, ku dakata, ku dakata, kuna ganin kaman ƙarya ne. To yanzu dai ga addu'o'in sun fara aiki, kuma yanzu babu lokacin tsayawarta. Saboda da idan muna tunanin cewa idan aka kashe nan, aka kashe nan, shikenan wuta ta ƙare, to yanzu Allah ya nuna musu cewa fa gafin masu iza wutar kuma babu yanda aka iya da su. Saboda haka Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu. Allah ka mana mutane masu adalci, masu son duniya ta zauna lafiya, ko da ko ba a cikin al'ummar musulmi bane, kamar irin su Putin. A ci gaba da yi musu addu'a. Dama an ce ai gaskiya fure, ƙarya fure take ba ta, a gaskiya ita ce ɗaya, komin daren daɗewa sai ta bayyana. Kuma yanzu gashi ta fara bayyana. Ta Allah da annabi, American ku ta da wa'annan bataliyoyin naku da wa'annan nukiliyoyin naku, ku kai wa'annan tsuntsayen hari, ko kuma ku je ku gama da su lokaci ɗaya. Kai, Allah kenan, Allah mai kama sifa ta inda baka zata ba. A ci gaba da addu'a.